Ishkal guda biyu a nan wurin, in shi misali dan Shi'a ne. Zan faɗi ishkal ɗaya, ɗaya ishkalin a gaba zan faɗe shi. Cewa yana kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana so ya tsaftace littafin addini ne. Wannan shine babban ishkal da mutum zai iya kawo man. Dole a taimake shi akan kare annabi da gidan shi. A nan wurin sai in ce, na farko, da yawa sun yi wannan kuma suna yi, ba da Sheikh Abdul Jabbar aka fara ba. Na biyu, wannan gardamar da saɓanin har duniya ta naɗe ba za a gama su ba. Sheikh Abdul Jabbar ba zai iya ƙarar da wannan saɓanin ba a cikin al'ummar musulmi. Haka ma wani Sheikh Abdul Jabbar ba zai iya ba. Haka al'ummar musulmi za ta ci gaba da wannan saɓanin har duniya ta naɗe. Ko ka ce har zuwan al'imamul Hujja alaihi salam. Sannan na uku, muhimmi sosai, uslubi da harshen Sheikh Abdul Jabbar ba uslubi ba ne da harshe waɗanda za su iya jawo hankalin wanda yake husuma da saɓani da shi, sai dai su kore mutum. Kun dai ji abubuwan da na sanya muku kaɗan wanda zan iya sawa. Ina da saɓani sosan gaskiyan gaske da Sheikh Abdul Jabbar, amma labi ma huwa shaks, labi ma huwa shakhsiyya, walakin bima huwa uslubun, bima huwa manhajun, bima huwa ra'ayun. Ba abin da ya shafi ni da shaks ko shakhsiyar Sheikh Abdul Jabbar, lala abadan. Uslubin shi, manhajin shi, ra'ayin shi, yanda yake ba su yi ba kawai. Kowa ya gane akan cewa ba za ka taɓa iya tilasta wani akan ra'ayi ba. Wannan kuma ba da Sheikh Abdul Jabbar kawai nake ba a nan wurin, ba wanda zai iya.